Kuma wannan shine haɗin harajin namiji. To abin da ka nema da abin da ka sani ne, ba za mu maka dogon sharhi a kansa ba, sai ka jarraba za ka bamu labari. Sai ba ma so ya tsawo ko kuma ɓata mana lokaci, Allah to ba kai ja mana lokaci za mu ci kai. To duk mai neman akan rayin da kuzari ko ka ji jikinka yana ciwo ko gajiya da sauransu ko kuma rashin ƙarfi na gaba, tun kafin nan insha Allahu za a samu waraka. Dare ya yi, na bar jin bacci ne ma, zan kwanta to ya za a yi. Abin da za ka nema da shi ne kowa da ya san goruba a ƙasar Hausa. Na biyu kowa ya san aduwa a ƙasar Hausa. Na uku kuma kowa ya san na'ana'a. Wannan kuma cewa yankin Arab ne amma yanzu mu muna shuka su Hausa ko shi a ƙasar Hausa. Na uku kuma shine ganyen Lipton, ganyen shayi. Yawwa. Wanda kuma yake da ulcer kar ya amfani da Lipton, normal Lipton, ya amfani da Tufti Lipton. Yawwa, in ka samu garin goruba, sai ka samu na'ana'a, sai ka samu aduwa, sai ka haɗa su gu ɗaya, sai ka tafasa shi misalin kofi guda na shayi. In kuna da kuma za ka iya sawa fiye da haka. Bayan ka haɗa shi haka ya haɗu, sai ka ɗiba. Shin ka ɗiba shi sai ka ɗebi cikin kofi ɗaya, sai ka samu Lipton Top Tea sai ka sa. In ka sa shi, za ka sa kuma Lipton ka san baka da ulcer, amma hikimar sa Top Tea saboda ba da ulcer shi Top Tea abincin da aka yi dai. Haka. To in ka yi haka nan ka misali bayan ka ci tuwo da magariba ka yi nak, ko kin yi nak, ai ka yi nak kawai abincin na maza ne. Sai ka sha. Ko za ka wani bai aiki zuwa dare, zai hana ka bacci kuma zai baka kuzari da ƙarfin jiki. Ka samu kuma ka sadda iyalanka. Sai an namu dakata saboda dare yayi, ba mu san bidiyon yayi tsayi. Na tattara mutane da yin like, da yin share, da yin subscribe don na ƙararrawa kuma sannan da yin share in ka ga mugunta ɗan uwa musulmi. Sannan abin sadaka mu da ya kai Annabi Rahama salati shi ne kawai. Nan kuma duk masu buƙatar tambaya, ka je ta comment section. In kana buƙatar ka saya kayan mu da ko sauransu sai ka kira mu akan lambar waya. Muna tare da mutane. Duk abin da muke faɗa ka ɗauki biro kana rubuta, kana rubuta ya fi kai tsaye. Sai yawancin da kuke mana tambayan nan kuna takura mana ko kuma takura mana sai da wajen littafi da zarar mun gama karanta littafin lokacin ajiye shi muke kuma mu tsaya ɗauko mu ƙara wani bincike bincike ba saboda abubuwa da yawa. Ina ba da dukkan mabiyan mu na wannan channel namu mai albarka da wani shawara. Ku yi haƙuri fa don gaskiya ba a santa da mun fare ne. Duk wanda ya kira lambar mu sai dai bayanin ko wata gudunmawa ne ko ta shawara zai biya mata lambar mu ta waya ko ta WhatsApp ko ta kan social media baki ɗaya.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku sambaɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.